Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawabin Malam Uthman Albayan game da wani mayaudari, wato Kirista ne wanda ya zo ya yi ƙarya cewa ya musulunta. Bayan an haɗa masa tagomashi, an masa goma ta arziki, ya samu yadda, sai kuma yaudari mutane ya kwakwashe dukiyar mutane awon gaba da ita. To amma gabanin in sanya muku jawabin Sheikh Uthman Albayan, ga sanarwa kamar haka. Game da gidauniyar marayu, in ba ku manta ba cewa akwai wata baiwar Allah wacce muka yi alkawarin za mu biya mata gidan haya. To kwanaki 2 da suka wuce, kwana 2 ko 3 ina kokonto ne, mun je mun biya mata wannan, wato ko waɗannan kuɗaɗe na gidan haya. Ta haɗa mu da mai gidan, mun yi gaba da gaba da shi, an biya kuɗin. Sannan kuma mun mata alkawari baɗi in Allah ya kai mu za mu biya mata wato ko gidan haya ɗin da take ciki, ko da daga aljihunmu ne, insha Allahu ta'ala za mu biya mata gidan haya saboda ta cancanci a taimaka. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Wannan ita ce uwar marayu da muka ce muku ainihin wato za mu biya mata haya. To alhamdulillah, yanzu an zo an biya haya ɗin, kuma mun insha Allahu baɗi za mu sake biya mata kuɗin wannan haya don ta je ta ci gaba da ciyar da yara, domin mun zo mun ga sana'ar da take a gida. Ba wata sana'a take mai ƙwari ba. Tana yin sana'a a gida, amma da haka take fafutuka ta ciyar da yaranta, ba ta samun wani tallafi. To yanzu mun mata wannan, kuma insha Allahu ta'ala muna ganin tana cikin waɗanda muka sa za mu ba ta jari. Sai dai daga gare ta za ku ji jawabin godiya. Salam.
Da gaske ni ma alhamdulillah, masha Allah, muna farin ciki mu ma da wannan gidauniya, malam.
Na'am.
Ubangiji Allah ya ƙara yi muna jagoranci da ku.
Wannan gidauniya sunanta Alfurqan wal Huda TV da Ta'alim Alfurqan TV. Na'am.
Na yi wa Allah godiya kan da wannan ƙungiya ta Alfurqan.
Na'am.
Saboda a tallafin da ake bayarwa, ni ma Allah ya taimake ni na sami tallafin cikin azumi da na sallah da su malam aka rarraba mana baki ɗaya, da yara na ma da suka samu ɗinki daga ciki, babba guda ɗaya ya samu.
Alhamdulillah.
Ga kuma harka akan haya an ɗauke min ita. Gashi yanzu an zo an je an biya mai gida hannu da hannu da malam, mun je na kai su an biya min haya. Baɗi ma kuma an ce in sha Allahu rabbi ga rasiti nan an ba su, an ce in Allah ya kai mu da rai da lafiya za a kuma biya min. To alhamdulillah, Ubangiji ya mana jagora.
Alhamdulillah. Amin, amin.
Abun da kuke nema na alkhairi, da ku da kuke turowa da su malam, da malam da yake wannan ƙoƙari a kai, da masu goya musu baya, Allah ya yi albarka.
Amin. Amin, amin.
Dan mu dai ba mu da bakin da za mu ce wai godiya godiya, addu'a har sai bayan rai.
Gaskiya.
Saboda yanayin da nake ciki gaskiya sai dai godiyar Allah. Wannan ƙungiya da na haɗu da ita ma, ita ce ma ga ta Alfurqan da na riga na haɗu da ita, wallahi ita ta zame mun.
To alhamdulillah, to Ubangiji Allah ya ji kan mai gidanki ya gafarta masa, Allah ya haska kabarinsa.
Ƙwarai da gaske. Amin, amin, na gode malam.
To shikenan, shikenan.
Allah ya wuce mana gaba.
To malam Abba, sai mu je.
Allah ya jagoranci, na gode. Allah ya
Haka kuke shan addu'a daga ire-iren waɗannan mata waɗanda aka tallafawa. Allah kaɗai ya san adadin mutanen da suka amfana da wannan gidauniya, domin tun ina lissafi har abin ya ƙwace mini, ya kuɓuce mini. Domin banda waɗanda muka tattara su waje guda muka rarraba musu, akwai waɗanda muka riƙa bi lungu-lungu, saƙo-saƙo, ta hanyar tambaya da bin diddigi muka gano su, muka riƙa tallafa musu a sirrance. Banda waɗanda muka aika da kuɗaɗe a yankin da suke domin a tallafa musu, kasancewar ba za su iya zuwa inda muke ba, ko mun tabbatar ta hanyar bincike cewa suna cikin wani yanayi, suna cikin wani hali. Tun daga lokacin da muka yi rabo na farko cikin azumi zuwa yau, zan iya cewa ba a samun cikakken kwana 2 ba tare da mun samu addu'a wacce muka ji da kunnenmu daga ire-iren mutanen da muka tallafawa ba. Wasu su kira a waya, wasu ka haɗu da su a hanya, wasu su same ka har gida suna godiya. To alhamdulillah, haka muka yi wannan gidauniya, kuma haka irin waɗannan mutane masu ƙaramin ƙarfi suka amfana da wannan gidauniya ta alkhairi. Babu abin da za mu ce sai dai duk wanda ya tallafa a cikin wannan gidauniya da mu da muka tsaya a kai, Ubangiji ya sa hakan ya zame mana sanadin arzikin duniya da na lahira, ya zame mana sanadin kafara daga kowane irin zunubi, ya zame mana sanadin ɗaukaka, ya zame mana sanadin cin nasara a cikin kowace irin buƙata. Kai tsaye yanzu ko bari in sanya muku jawabin Sheikh Uthman Albayan, Allah ya masa rahama, domin ya gabatar muku da yadda suka yi da wannan Kirista wanda ya zo ya da'awar ya musulunta, ƙarshe kuma ya yashe mutane ya tsere.
Kamar yadda 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu suka gani a rubuce, na rubuta na ce sanarwa Tare da cigiya, wato ainihin zuwa ga wani mayaudari kuma ɓarawo mai suna Sedra. Sedra mayaudari ne kuma ɓarawo ne, kamar yadda 'yan uwa za su ga hoton shi gashi nan. Insha Allahu za mu ɗora da kuma nambar wayan da idan Allah ya bayyanar da shi mun sai a kira domin tuntuɓa. Sedra ya ci amanar mu, ya kuma yaudare mu da sunan musulunci. Kusan wata 2 da wani abu ya zo wannan gari namu na Karmu mai albarka, ya musulunta a masallacinmu da ke Area Court. Bayan ya musulunta, ƙungiya ta yi zama, an haɗa mai duk abin da ya kamata a haɗa mai na dukiya, aka bashi jari, aka bashi gurin kwana, aka bashi kulawa. Ashe duk wannan tsawon kwanukan da yake yi, wato ainihin yana nan yana shiri ne na yadda zai yaudari mutane da kuma yadda zai yi gaba da kayan mutane. A ƙarshe dai jama'a, Sedra kamar yadda ake gani ya wato ainihin tafi mana da dukiya, ya tafi mana da kuɗaɗe, ya tafi da wayoyin jama'a waɗanda Allahu subhanahu wata'ala ne ma kaɗai ya san su, don akwai sace-sace da a daɗe ana yi amma ba mu gane ba saboda yadda aka bashi wato ainihin aminci baki ɗaya. Abin da ya faru a shekaran jiya ranar Laraba da ta gabata, don abin da ya sa ba mu bidiyo da wuri ba saboda ba mu samu hotonsa ba, to mun bari sai mun samu hotonsa don mu sa haka zai taimaka wato ainihin saƙon ya kai kai tsaye insha Allahu. Ya ambata cewa akwai wani saƙo da zai karɓi gurin wani ɗan uwa a nan kusa da inda muke, sai ya karɓi wayar wani daga ciki yana kiran nambar waya. Bayan yana kiran nambar waya, abin da ya faru kawai daga nan sai ya ce yayi waya da wanda yake jira, bari ya ɗan hau mashin ɗin nan ya je ya karɓo. Sai ya karɓi mashin roba roba na ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda ake tare, wato Aminu mai magani. Ya karɓi wannan mashin wanda mashin ne roba roba da ƙaranci yanzu haka zai irin kuɗi da ya kai naira 400,000 da wani abu. Da haka akwai wannan waya da ya tafi da ita da niyyar zai kira nambar wanda yake son gani. Ya tafi da wannan wayar, ya ɗau wannan mashin da niyyar ya je ya amso saƙon. Kasancewar jama'a su yi haƙuri, duk da na sani cewa gaskiya ana kallon kurakuran mu cewa an yi saurin amince mai, amma wata 2 da wani abu da musulunta shi ya zama ɗan gida, ya zama ɗan gari, zai shiga gidan sarki, zai shiga ko'ina. Wannan yasa ya wuce da wannan waya, ya wuce da wannan mashin. Bayan nan akwai laptop da ya sata ya wuce da ita, akwai wayoyi guda biyu dukansu Android. Da haka wannan bawan Allah ya yi yaudara da sunan musulunci. Mun san cewa Allah maɗaukakin sarki ba zai bar shi ba. Abin da muke so ga duk wanda ya ga wannan bidiyo ya yaɗa shi, a sharing ɗinsa. Na farko dai muga illar da wannan ya zo da sunan Kirista, ya zo a matsayin Sidra, yaka musulunta, aka ba shi suna Muhammad, ga abin da yake yi wa musulunci. Wanda wannan yana daga cikin abin da Kiristocin nan da yawa suke yi mana, sun ɗauki zuwa a musuluntar a matsayin wato ainihin business. Wani zai zo in musulunta a nan masallaci, ya koma wani masallaci in musulunta. Wani gani yake da ya musulunta kawai tara mai kuɗi za a yi. To wannan abin da Sidra ya yi, an ba shi suna na Muhammad. To ba mu sani ba sunan nashi Sidra hakikanin sunan shi kenan ko ba shi ba ne, amma dai ga hoton sa nan. Don Allah jama'a a yaɗa shi duk inda ya kamata, lungu da saƙo. Za mu tura masu Abu Aisha a ya ƙara editing, a sa nambar waya da duk abin da ya kamata a tura. Duk wanda ya gan shi ko ya wato ainihin san shi, to muna son da Allah ya tuntuɓi waɗannan nambobi kuma ya tuntuɓi wannan wayoyi. Muna nan a garin Abuja kuma a Karmu haka wannan abu ya faru. Duk inda ka zo Area Court, masallacin kotu kenan, nan masallacin mu kenan na headquarter na nan, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, ko aka kira ko aka tuntuɓa, to insha Allahu za a wato ainihin zo a abin nan. Da haka don Allah muna kira ga al'umma, duk wanda ya ga wannan sako a yi sharing ɗinsa, a yaɗa shi, kuma in Allah ya sa an gan shi a riƙe mana shi, ga nambobin da za a kira. Ya yi satar da ba za mu yi ƙididdige ta ba gaskiyar magana. Akwai laptop da shi Sidira ya wuce da ita, akwai wayoyi kusan guda biyar, akwai mashin wanda ya haura ma naira 400,000 ko wani a makamancin wannan, banda jarin da aka bashi, banda wasu abubuwa. To da haka jama'a, don Allah a yada wannan bidiyo kuma a yi sanarwa kwarai-kwarai da gaske. A kiranmu na ƙarshe ko na kusa da na ƙarshe akan wannan kes shine, don Allah 'yan uwa abokanai na da'awa, a ƙara gyara taku kuma a ƙara sanin abin da ya kamata a yi. Babu shakka ba laifi ba ne mutum idan ya zo da sunan musulunta, ba laifi ne mu bar shi babu kulawa. Amma tsakani da Allah yana da kyau a yau tun da al'amura sun canza, duk da cewa mun sani malaman suna kalubalantar mu akan cewa ba a kulawa da sababbin musulunta, to amma ire-iren waɗannan abubuwa suna da shi abin da suke tsoratar da masu da'awa. Wani limamin dama fama yake da abinci, yanzu ciki akwai wayar limamin mu da ya ɗauke, limamin mu na Juma'a, na'ibin liman na ɗaya, ya ɗauke mai waya.
To kaga yanzu irin wannan, ya za a yi liman ya ji ƙarfin nan gaba idan wani abu ya taso ko wani abu ya zo shi ma ya shiga, wani musulmi ya zo ya shiga a taimaka a yi kaza? Shi sa sai ga an yi musuluntan an kyala mutum, ko da ya yi musuluntan dan Allah ne, sai kaga ya wulaƙanta saboda ire-iren waɗannan abu da suke faruwa da su, wato ainihin masu zuwa domin cuta. To don haka abin da nake nufi shine sai an ƙara sa nazari da kuma kulawa, tun da duniyar ta canza. In ka zo da niyyar musulunci, daga ina ka zo? A kalli tazarar daga inda mutum ya zo tukuna zuwa nan, ina musulman kusa da shi, me yasa ya baro can? A yi tabbataccen, ba laifi ba ne a bashi kalma, amma a bincike shi daga baya. Kasancewar ita ka ba da kalmar ba a jinkirtawa, amma za a bashi musulunci, amma tabbas a tsaya a bincike shi daga ina yake kuma me ya baro da shi can. To duka waɗannan abubuwa ne da ya kamata. Sannan kuma a nuna mai musulunci fa ba gurin zaman banza ba ne wanda zaka musulunta musulunci ya ɗau cinka da shanka da kaza. A'a, lallai inda ɗaukar nauyin karatu ko majalisi a ɗau nauyin shi yi karatu, ko ma ya zo da niyyar yaudara ne ya yi karatu. Amma maganar a ɗauko shi ya zama ɗan gida, to akwai su mota fa ta sarkinmu na Hausawa, Alhaji Sarki Bashir, ya wanke ta a ranar, shi ya wanke ta, ya yi duk abin da ya kamata ya yi, ya ce a bashi ki zai fita da ita da yara. Allah ya taimaka, da tuni ma wannan motar da ita ya wuce. Abin da ya faru ya faru, ya takaita ne akan mashin kawai. To da haka kiran da muke don Allah jama'a, wannan ya bidiyo za mu yaɗa shi ta inda ya kamata, kuma a yi ƙoƙari a yaɗa shi. Ga hotonsa nan, ga kuma nambobin waya nan. Insha Allahu za mu ɗora nambar mu mai 080 93 96 62 48 da 090 39 51 71 69. Jama'a, ya tafi da wayoyin mutane waɗanda wallahi wasu daidai ma da abincin da za su ci babu, amma ya ɗauke musu wayoyinsu. Wasu wallahi cikin larura da buƙata ake. Yanzu mai wannan mashin ɗin, mashin ne da ake ɗan neman abinci daga nan, aje a karɓo kaya, aje a siyo kaza, an zo an tafi da shi. Da shi ake ɗan zirga-zirga da yara a shago, a ɗauko nan, a ɗauko nan, ana faɗi tashi, ya zo ya wuce da shi. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bayyana shi, Allah ya tona masa asiri. Wannan ɓarawo ko kuma mayaudari ko mai cin amana ko mai ha'inci mai suna Sidira, wanda aka ba shi kalma Muhammad, to muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bayyanar da shi, Allah ta'ala ya bayyanar da shi, Allah ya bayyana mana da shi. Kuma muna roƙon yan wasu yaɗa wannan bidiyo. Insha Allah wannan shine takaitaccen sako a wannan gaba ɗin mai albarka, wanda insha Allah in wata munasaba ta dawo kuma za mu zo domin wani isar da sako. Amma dai wannan shine abin da yake a yanzu kuma muke son isarwa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.
To ‘yan uwa masu sauraro, wannan ɗaya ne daga cikin ɗaruruwan waɗanda suka damfari mutane, suka yaudari mutane da sunan cewa sun musulunta. Ko a kwanaki akwai wanda aka kama yana bin masallatai yana cewa musulunta, idan ya musulunta a wannan garin sai kuma wani garin ya sake musulunta, yana ta karɓe kuɗaɗe. Ƙarshe ‘yan agaji suka yi ram da shi, aka kunyata shi, kamar da malam yake ƙoƙarin wato ko gano wannan mutumin. Ga hotonsa nan kamar da kuke gani. Wanda Allah ya sa ya san inda yake, to ya gaggauta neman malam domin ainihin wato ko a gaggauta, ko kuma ya gaggauta sanar da jami'an tsaro a inda yake domin a ɗauki matakin da ya dace a kansa, domin a inda yake ɗin zai iya maimaitawa. Sannan zai kyautu hukuma ta yi wato ko tsari na musamman game da waɗanda suke shigowa addinin musulunci. Dole ne wanda zai shigo addinin musulunci a san daga ina yake. Duk inda je zai musulunta, a tabbatar da me sunansa, me asalinsa, daga ina yake, don a tabbatar da gaskiyarsa, don gudun ci gaba da faruwar ire-iren waɗannan abubuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya samu dace. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.